Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Matatar man Dangote za ta fara samar da mai ga ƙasar Ghana da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Ghana na jiran tsammanin fara aikin matatar man Dangote da za ta rage wa ƙasar matsalar wahalar makamashi. Shugaban hukumar kula da man fetur a ƙasar Ghana, Mustapha Abdulhamid, ne ya bayyana hakan a kwanan nan. A cewar sa, ƙasar Ghana za ta rage shigo da kayayyakin mai daga ƙasashen Turai da sauran ƙasashen ƙetare. Shigo da kayayyakin man fetur daga ƙasashen waje na samar da naƙasu da illa ga fannin makamashi a ƙasar Ghana saboda yadda ake tafiyar da harkokin mai a ƙasar. Ƙasar Ghana dai ta kasance daga jerin ƙasashen da ke shigo da ɗanyen man fetur tun shekara ta 2010. Wannan ya sa take da rauni wajen tsayayyen farashin mai a ƙasar shigo da shi daga Turai. Jaridar Business Insider ta rawaito cewa shugaban hukumar kula da man fetur na ƙasar Ghana, NPA, Mustapha Abdulhamid, ya ce fara aikin matatar man Dangote zai kawo sauyi sosai a fannin man fetur a ƙasar ta Ghana. A cewarsa, ta hanyar samar da ganga 650,000 na man fetur, hakan zai kawo sauyi sosai tare da rage raɗaɗin shigo da albarkatun man fetur zuwa ƙasar ta Ghana. Da yake magana a bikin baje kolin kasuwanci karo na 16 da ake yi a Legas, Abdulhamid ya ce kammala aikin matatar Dangote zai ƙara adadin samar da man fetur ga ƙasar Ghana da ma nahiyar yammacin Afirka baki ɗaya. Haka zalika, ya yaba wa gwamnatin ƙasar Ghana a shirinta na kashe dala miliyan 60 a wajen gina turken man fetur a kan fili mai girman eka 20,000 a yammacin ƙasar don ajiyar kayan mai, kamar yadda Telegraph ta rahoto. A cewarsa, aikin zai taimaka wajen haɓaka harkar mai wanda ya haɗa da samar da albarkatu daban-daban na man fetur. A cewarsa, aikin zai taimaka wajen haɓaka harkar mai wanda ya haɗa da samar da albarkatu daban-daban na man fetur. To jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci. Kada ku manta, idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, a huta lafiya.